إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 29 a karatunmu na Umdatul Ahkam na Imam Al-Maqdisi Al-Hanbali Al-Dimashqi rahmatullahi alai. Yau 29 ga watan Jumada al-Akhira, wata na shida, bayan shekarar hijira ta 46 bacin 1,000, yau 30 ga watan 12 watan Disamba shekara 2024. Yau za mu shiga sabon babi, babu tayammum. Idan ba a manta ba, a cikin wannan littafi da muka fara, malam ya fara da kitabut tahara, littafin da yake magana akan tsarki. Sannan muka shiga babu dukhulul khala wal istitaba, dokoki da tsare-tsare da addu'o'i na shiga ban ɗaki. Sannan babu siwak, babin da yake magana akan aswaki, tsaftace baki da kuma tsaftace zuciya da kuma samun sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai mu karanta babu mas'al al-khuffain, babin da ya dace da wannan zamani da muke ciki, zamanin sanyi, cewa mutum idan ya sanya safarsa ko takalminsa ko khuffi, sannan ya yi alwala a ciki kafin ya sa, to don ya zo yin sallah bacin alwalarsa ta karye, kawai shafa zai, ba sai ya ce takalmin ba ko ya cire safar, sai ya shafa a kai. Suna ci ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun karanta babu da yake magana akan fil madhi wa ghairi, babin da yake magana akan mazi da waninsa na daga abin da ke fitowa na daga gaban namiji ko mace. Sannan mun kanta babu al-ghusl min al-janaba, babin da yake magana akan wankan janaba da yadda ake yin sa da kuma nau'ika na wannan wanka. Wannan duk ya tabbata gaba aiki sallallahu alaihi wasallam. To yau za mu shiga babu tayammum. At-tayammum lafazinsa da larabci shine al-qasd, nufi. Suna cewa min tayammama idza tayammama, tayammamtu fulanan, wato na nufaciwa ne. Tayammamtu Kano ko Kaduna mathalan, to wato mutum ya nufi zuwa Kano ko Kaduna. Idza qasadtuhu, Imrul Qais yake faɗa a cikin waƙarsa, tayammamtuha min adru'atin wa ahluha. Akwai matar da yake so, ya ce sai na nufi zuwa wajenta tun daga ran Adru'at. Adru'at gari ne a can ƙasar Syria ko Suriya. To a ɓangaren garin Suriya a nan Adru'at yake. Tun daga can ya yi tunanin ko ya nufin zuwa wajenta. Wa ahluha bi Yathriba, dangin da suna garin Yathriba, shine garin Madina annabawiya ta ma'aiki sallallahu. Daga wannan Adru'at zuwa garin Madina tafiyar wajen kilomita 800 zuwa 900, ka tafiya ce mai nisa. To saboda haka tun daga wannan gari ya nufi zai zo wajen wannan matar tasa. Ya ce adna dariha nadrun alin, ya ce tun daga can sai yake gani kamar ya fara hango hasken garin wato ita wannan matar tasa da yake so ya zo same ta. Almuhim ashahid, tayammamtuha, tayammum min at-tayammum, wato na nufi zuwa gare ta. Malamai suka bayani game da me ake nufi da tayammum ko taimama a shari'a. Za mu ga a cikin lafazuzzuka na larabci akwai kalmomin da suke da alaƙa da wasu abubuwa na jahiliya tun kafin zuwan musulunci, wato tuntun Laraba sun san ma'anarsu, amma da musulunci ya zo sai canza musu ma'ana. Daga ciki akwai as-sala, sallah. Tuntun Laraba sun san as-sala. Mece ce as-sala a wajen su? Ita ce addu'a, amma ba da siffar yadda shari'a ta kawo ba. Irin wannan at-tayammum wanda za a nuna mana, at-tayammum shine al-qasd. To me ake nufi a shari'a? Shine qasdu isali turabi ila al-wajhi wal kaffain, shine mutum ya nufaci ya sanya turbaya ko ƙasa, ya sanya su ko ya shafa su a fuska da hannayensa guda biyu, bi shara'it makhsusa, da sharadai na musamman da shari'a ta bayar, badlan min taharatil ma, a maimakon amfani da ruwa wajen alwala, inda ta'azzur istimali lunda, ko lokacin da ba a samu samun wannan ruwan ba, sai mutum ya samu as-sa'id at-tayyib, ƙasa wacce take ko tsandauri, mutum ya buge ta sau ɗaya ya shafa a fuska, sannan ya buga sau ɗaya ya shafa a hannunsa, ya shafa a hannun hagu, shikenan ya yi taimama, yana da tsarki, zai iya sallah.
Kamar da za mu ji, sawa'u mutum janaba gare shi ko ba janaba ba, alwala ce ta kare, hadasi ne babba ko ƙarami, to duk idan ya taimama ya wadatar insha Allah. Taimama hukuncin ta ya tabbatu tun daga Alqur'ani da kuma sunnan ma'aiki sallam da kuma ijma'in ulama al'umma sun tabbatar da wannan. Daga Alqur'ani kan faɗin tabaraka wa ta'ala: "Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba." In har ba ku samu ruwa ba, to lalle fatayammamu. Wato hukuncin alwala na wajibci, in za ka yi sallah sai da alwala. To haka idan ka zo za ka yi alwala babu ruwa kuma za ka yi sallah, to dole fa sai ka yi taimaman nan. Fatayammamu sa'idan tayyiban, al'amru yaqtadi wujub, umarnin na wajibci ne. Yace sa'idan, wato tsandauri, tayyiban, Tehran, mai tsarki. Kaga nan an nuna mana kada mutum ya je bola ake tsandauri ce, ko inda ake bawali, ake gayedi, ko inda ake zubar da giya, ko waje na najasa kala kala, ko wajen da ake zubar da bakin mai wanda ba shi da tsarki, ya ce zai daki wajen yi alwala, ko kuma gurin da ƙasar da take haramtacciya ce, wato ba halak ba ce, an fauce daga cikinta ko an ƙwace daga wajenta, ko kuma ta haramiya ce, ko kuma a bisa kuɗin riba aka sai wannan ƙasar, to mutum bai kamata in ya sani ya daki wajen ya alwala ba. As-sunna ta tabbatar da yin taimama, ya zo a cikin sahihain sal Bukhari da Muslim. Asalin yake cewa: "Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Ta cikin abubuwan da asalin yake cewa an bani, walan yu'ta li nabiyyin qabli, ba a ba wani annabi su ba. Daga ciki ya ce: "Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Allah ya sanya masa ƙasa ta zama masjidan, wajen sallah. Da ka yi sallah a ko'ina in dai ƙasar mai tsarki ce, ba sai an gina masallaci ba ko an ware waje musalla. Za ka iya sa sujjadarka, ita ma sujjadar in babu ita ka diki ƙasa, in dai mai tsarki ce, kai sallah kai tsaye. Sannan wa tahuran, matsarkaka ce, tunda minha khalaqnakum, daga cikin ƙasa muke, mun koma inda muke asali, yadda za mu yi bayani insha Allah. To dan mutum ya dake ƙasa ta zama tayyiban tahuran, tsarki ne gare mu. Yadda malamai suka faɗa, idan mutum yanzu je masallaci wanda bai sa takalmi ba, alal misali, sai ya taka wani abu taɓal taɓal, ya yi kama da irin abin nan na bayan gida, suka ce kar ka duba. In ya duba shi ya hango, to ƙasar da kake takawa zuwa masallaci za ta tsarkake wannan abu. Mutum na tafiya masallaci sai taka inda aka yi bawali, ba sai ya duba ba, ƙasar da yake takawa za ta zama tsarki ga wannan bawalin da yake. To ballantana ko aka zo taimama, inda mutum zai taimama ya daki ƙasar ya taimama a gurin, kaga ya zama tsarki gare shi. An samu ijma'in malamai ulama al'umma akan tabbacin wato taimama saboda wannan nasoshi da aka samu. Sannan taimama ruksa ce, rangwame ce daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda dinullahi yusrun, addinin Allah mai sauƙi ne. A duk lokacin da kaga Allah ya yi tsanani, sai ga Allah ya buɗe wajen wata ƙofar. Allah ba rufe ƙofofi da taga ga baki ɗaya mutum ya shaƙe kansa ya mutu, a'a. Sai ga inda ya sa doka ta ɗan yi tsauri, sai ga an buɗe masalkaka. Ya ce ba za ka yi sallah ba sai da alwala. To alwalan nan a lokacin sanyi, mutumin da baya da aure, katon tuzuru, ko kuma ya sunan ɗayan nan wanda aka sake shi, goro, katon goro, matarsa ta sake shi, ba mai dafa masa ruwan zafi. To ya ga cewa in ya taɓa ruwan sanyin nan zai ɗauki mura. Yana da hasasiya, yana da irin filin na mai sauƙi, mai very sensitive jikinsa, hancinsa yana da matsalar bronchitis wajen numfashi, to baya buƙatar ruwan sanyi. Lalura sai ka yi alwala za ka yi sallah. To amma saboda sauƙin musulunci sai aka ce fatayammam, sai taimama. Ko da gidansa kafin ne, a ce duk gidansa babu ƙasa sai tiles. Saɓanin da aka samu akan tiles da marbles, marble ɗin da yake na asali na dutse aka saro, ba matsala a kansa. To a wasu malaman cewa suke, to wanda aka sa musanna, an sa masa alkimiya suke faɗa, chemicals a ciki, to suna ganin wannan kamar ba zai kai ƙasa wacce take sa'idan tayyiban. Sai malamai suka ce to ita kimiyyar chemicals ɗin daga ina aka samu su? Suka ce da ƙasa. To ai shikenan, tunda da ƙasa suke, kamar da idan mutum ya hau jirgin sama, ta mai bayani akai, ya hau jirgin sama, ruwan ban ɗakin jirgi ya ƙare lokacin sallah, me ya kamata yi? Jirgi kafin suke sa masa da robobi, babu ƙarfe a ciki, sai da ƙasar wajen sai alwalas, bi ma'ana ya taimama. Zai sallah sai jira sai ya sauka? A'a, Kawai ya kalli inda yake nan ne alƙibla ya tabbatar. Idan jirgin ma ya yi ruku'u, sai jirgin ya karkace ya bar alƙibla, ya ci gaba da sallarsa. Idan ma aka kasa ganewa ina ce alƙiblar, masu pilot ɗin jirgin ba musulmi ba ne, ba san hanyar Maka ba, kawai sai ya kalli inda zuciyarsa ta kwanta sai ya sallarsa. Kalli saukin addinin musulunci. Yasa ruksa ce wa fadila, falala ce. Mutumin da babu ruwa, bai samu ruwa ba, ya taimama, ya samu falala na aikata wannan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan taimama mu ne kadai muke da ita, ba wata al'umma ta duniya wacce Allah ya ba su irin wannan taimama sai mu ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. San taimama kanta sabanin hankali. Me sabanin hankali? Kawai shafa za ka yi a fuska, ba sau uku ba, ba sau kawai sau ɗaya. Sannan shafa a hannu, ba sai ka biyo kai haka ba, alama ba ƙasar ake so ka shafa ba, kawai ka bi sunna. Sannan wanda ya ce ya ba a shafa ƙasa a ƙafa ba, ya ba a shafa kai ba, kaga da an shafa kai sai wani ce kai wannan addinin nasu kazanta ce, za ka yi ƙasa ka sa aka. To kalli rangon musulunci ya ce ma babu ma, ba sai ka shafa a gaba, banta a ce ka sa a kunne, banta mai gemu sai ya tabbatar ƙasar ta bulle gemunsa. Kawai shafa za ka yi a fuska da hannaye. Allah mun gode maka. Sannan wannan shari'a ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya cika mana wato falaloli na rayuwa, kuma rahama ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala da kyautayi gare shi zuwa gare mu. Ba wata al'umma wanda ta samu falala irin wannan. Wasu malamai sun yi magana a gurguje game da me yasa wannan taimama ta zama mu ne kaɗai aka keɓance da yin taimama. Suka ce abu na farko, taharatuhum al-asliya kanat bil ma, wato abin da shari'a ta dora mana, abin da za mu yi tsarki da shi ne ruwa. Mutum ya yi bawali, ya je baya haya, ya yi gahidi, asali ruwa shine abin da zai tsarkake shi. Idan mutum yana da janaba ko ya kusanci iyali ko mace mai al'ada, ruwa shine asalin wanda zai zama tahur, mai tsarkakewa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki wannan tuhuriyar, wannan tsarkin, ya ɗauke ta daga ruwa a lokacin da babu ruwa, sai kai ta wajen ƙasa, saboda ƙasa ita ce asalin insan, asalin mutum. Minha khalaqnakum, daga ƙasa Allah ya halicce mu. Wa fiha nu'idukum, kuma ƙasar nan za mu koma idan mutu, a kabari za a binne, a haƙa rami cikin ƙasar nan mu haɗe da ita. Wata ɗaya yayi yawa duk mun haɗe da ƙasar nan take cikin kabari. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga cikin ƙasar nan Allah ya sake fito da mu, saboda haka jiki ne, mu ne ƙasar, ƙasar ita ce mu. To idan mutum ya maida shari'a ta maida ƙasar ta zama tsarki gare mu, ba laifi ake ba ko ba a kauce ba. To wannan shine bayani a taƙaice game da wato ma'anar taimama. Za mu shiga hadisi mai lamba 37, ga wanda suke da hadisin sai su buɗe hadisi mai lamba 37. Yadda muka saba, za mu karanta da larabci, sannan a fassara, sannan mu faɗi takhrijin hadisin, sannan mu tarjama ga rawin hadisin, sannan kuma a yi bayani game da sharhul hadith. Malam yake cewa rahmatullahi alaihi, an Imran ibn Husayn radiyallahu an anna Rasulullah sallama ra'a rajulan mu'tazilan lam yusalli fil qawm فقال: يا فلان، ما منعك أن تصلي في الناس أو في القوم؟ فقال: يا رسول الله، أصابتني جنابة ولا ماء. فقال: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. عن عمران ابن الحسين، دك عمران بن حسين الله قال دا غريشي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا أبصر، بمعنى يا ga wani mutum da idansa. Tunda ra'a za mu yi magana akan ta, tana da ma'ana kala kala. To nan ra'a rajulan, ya ga mutum, ma'zulan, nesa da mutane, lam yusalli fil qawm, bai salla cikin jama'a ba. Fa qala sallallahu ya fulan, ya kai wani, imma ya ce masa ya fulan ko kuma ya kira shi da sunansa, ma mana'aka an tusalli fil qawm, me ya hana ka kai sallah a cikin mutane, wato masu sallan nan? Fa qala, sai ce, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, asabatni janaba, wato janaba ce ko yana da janaba a jikinsa, wala ma'a, babu ruwa. Fa qala, sai ce, alayka bis sa'id, lallai ka riƙi tsandauri, wato ka riƙi ƙasa, fa innahu yakfika, saboda tsandaurin nan ko ƙasar nan ta isan maka wajen yin tsarki. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam Bukhari ne rawaito shi a cikin sahihinsa. Sannan wannan lafazin nasa ne muktasaran, a taƙaice aka kawo mana shi a nan, saboda mallam ya kawo mana shi dan ya dace da babin. Yana magana akan taimama, sai ɗauko abin da ke magana akan taimama kawai aka kawo. Akwai maganganu da dama a cikin hadisin wanda ba su da alaka da wannan. Mutawwalan, hadisi ne mai tsawo. Fi kitabit tayammum, Bukhari ya kawo shi a cikin littafi na taimama, Babu sa'id at-tayyib, babin da yake magana akan tsandauri mai kyau mai tsarki. Wudu'ul muslim, to shine abin alwaran musulmi, yakfihi min al-ma'i, zai isar masa idan babu ruwa. Hadisi mai lamba 344 da kuma babi hadisi mai lamba 348. Imam al-Bukhari ya sake kawo wannan hadisi a cikin Kitabul Manaqib, littafin da yake magana akan falololi ko kuma daraja ta mutane. Yace babu alamat annubuwa fil Islam, babin da yake magana akan alama ta annabtaka a musulunci, hadisi mai lamba 3571. Imam Muslim ya kawo wannan hadisi a cikin sahihinsa mutawwalan, hadisi mai tsawo ya kawo shi, bai takaita shi wanda Imam Al-Bukhari ya takaita shi. Imam Al-Bukhari ya kasance yujazzi'ul haditha, wani sa'in sai ga ya kakkasa hadisi gida shida, gida bakwai, sai ce babu kaza. Idan hadisi yana magana akan topics da yawa, mawdu'ai kala kala, sai ɗauki mawdu'i ɗaya sai ce babu kaza, sai bar ragowar. In je inda yake so magana akan ragowar sai ce babu kaza, sai ɗauki ragowar sai sake ajewa. Amma Imam Muslim shi baya ɗaukan wannan strategic ɗin ko wannan methodology ɗin, sai kawo hadisin gaba ki ɗaya ya dire shi a guri ɗaya. Kaga mutum a kowanne akwai fa'idarsa. In ya dire maka hadisan gaba ki ɗaya ko hadisan gaba ki da mutunoninsa da bayanansa, za ka karu da wata matsalar da ba ita kake nema ba. A can kuma an maka summarizing cikin sauƙi, babu taimama, to ga magana taimama, shikenan. Haka za ka fi riƙewa, ka fi ganewa. Shi yasa kowanne akwai dabararsa, akwai hikimarsa, kuma yadda suke ɗin ya amfani al'umma gaba ki ɗaya. Imam Muslim ya kawo shi a cikin Kitabul Masajid, littafin da yake magana akan masallatai, wa mawadi as-sala, da kuma guraren da ake sallah a cikin su. Yace babu qada'il fa'ita, babin da yake magana akan rama sallar da ta wuce, wastihbabi ta'jili qada'iha, da kuma mustahabi ne mutum in sallah ta wuce sai gaggawa, wato ya sauke wannan nauyin da yake wuyansa, kada ya ɗauki lokaci. In ma mutum ta wuce masa bai sani ba, lokaci an lokaci yayi, ko agogon nasa batirin yana late, da yanzu batira ba suka late ba saboda online suke, amma irin agogon nan na ƙasa sai ga yana makara, wanda ba online ba, ko kuma yayi bacci. To irin wannan, to sai mutum ya tashi ya gaggawa ya sallasa ba tare da ya ɓata lokaci ba. Hadisi mai lamba 682 ya zo ta hanyar Abi Raja al-Utaridi daga Imran bin Hussein mutawwalan mukhtasaran shi ma, amma yadda malam shine ya taƙaice mana wannan hadisi kamar da muke gani. Wannan shine bayani game da takhrijin wannan hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wasu jama'u sun samu wahami da wasu malamai, sai suka jingina wannan hadisi zuwa ga Bukhari shi kadai, amma Muslim ma ya rawaito shi da kamar da malam ya ba mu, wato hadisi mai lamba 682, Muslim ya rawaito shi. Sai magana akan tarjama akan rawi, shine Imran bin Hussein, shine Abu Nujayd ibn Ubaid al-Khuzai da kabilar Khuza'a. Khuza'a kabila ce wacce ta shahara kafin zuwan musulunci, tana outskirts of Makka, wato bayan garin Makka. Larabawa ne suka hijira da ƙasar Yaman suka zauna a nan ɓangaren, ba shigo cikin garin Makka ba kai tsaye, amma suna bayan garin Makka. To shi Imran bin Hussein daga cikin su ya musantattani a amu wato Khaibar ya musulunta, shi da babansa da ƴan uwarsa suka yi cikin addinin musulunci. Sannan duk yaƙin da aka yi bayan nan ya halarci wannan yaki. Imran bin Hussein shine aka bashi tutar Khuza'a lokacin Fathu Makka, kamar hikima ta sallam, saboda akwai Khuza'a da ba su musulunta ba, to sai ga dan uwansu ne aka bai tutar su, sai ja hankalin su shiga addinin musulunci. Wannan bawan Allah, Allah ya bashi daraja kwai da gaske. Ya kasance wato mala'iku suna masa magana. Bai da lafiya wata ran yana jin magana sauti sauti sosai na mala'ika, kuma wannan bai zama cewa shi annabi ba ne. A sallam ce la nabiyya ba'di, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. To da wasu addinin sai ce a wannan shi ma annabi ne ai, tunda mala'ika yana masa magana, kamar yadda wasu suka ɗauka addinin mishan, in dai Ruhul Qudus ya zo janka sai a mai da shi me, a bashi holiness, a mai da shi Allah, wanda ya zubillah. To mu a musulunci Allah ya turo da mala'ika ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa magana, bata zama annabiya ba a wajen mu. Allah ya turo mala'ika ya yi wa Nana Maryamu magana, bata zama annabiya ba. Da makamantansu wanda Allah ya zaba daga cikin mata, Allah ya turo mala'ika ya musu magana, wanda shari'a ta tabbatar. To sai aka shi ma Imam Ibn Hussein alkayyu shine alkayyu, mutum ya sa ƙarfe a cikin wuta yayi wa kansa lalas. Shike sai suka daina man sallama, sai gane saboda ya nemi maganin cutar. Sai suka daina sallama, sai nadamar aikinsa da ya nadama, sai suka dawo suna masa sallama. Ba a hana mu neman magani ba, amma Allah ya jarrabi mutum da rashin lafiya ya ƙi shan magani saboda Allah, ba wanda ya sani. Haka ake so. Abinci ka nema, ka nema baka samu ba, sai ka zauna. Ba a ce ka roƙi wani ba, ka zauna ka ga me Allah zai maka, irin imanin ka Allah zai maka wallahi. Amma in ka nema ba a hana ka ba. Mutum ba shi da lafiya bai samu magani ba, ko ce baya son maganin, Allah zai cire masa, shi ma ya tawakkalin da ake so. Allah ka samu dace. Sai na Umar ya tura Imran bin Hussein zuwa garin Basra dan ya koya musu, yufaqihu fi din, ya koya musu addini. Kusan shine malamin da ya shahara, ba malamin da ake na cikin sahabbai in ba shi ba, Imran bin Hussein. Kuma a wannan gari a Basra ko Allah ke bawa, kuma wanda Allah ke bashi baya ganewa, ko ya gane baya bayyanawa. Yanzu da mu ne mutum da ya gane in yi addu'a da Allah ya amsa, yayi ta biyu Allah ya amsa, ta uku Allah ya amsa, ya gaishe akan mimbari ko a social media yana bayani, ya jama'a, to mun je wajen inda ake so mu zo, mun zo, eh, duk mai addu'a ya zo. To shine Allah baya bayyana. Eh, Allah ka ba mu irin wannan kuma ka saka da mu bayyana. Sharhi game da wannan hadisi mun faɗe shi a cikin ma'ana, amma za mu sake maimaita a gurguje. Malaci daga Imran ibn Hussein al-Khuzai, daga kabilar Khuza'a, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi da babansa. Anna Rasul sallam, annabi sallam, akwai ru'ya manamiya kuma akwai ru'ya basariya. To ra'a wani ya ga, ba zai kace masa dole da ido ya gani ba, ta yi mafarki gani, ai na ga Makka, na Ka'aba, kuma ka san bai da kuɗin jirgi, bai da kuɗin miliyan 8 ko miliyan 9 zuwa aikin haji, kuma kai baka taɓa ji an ce ya je airport ba, ko hanyar airport bai sani ba, amma ce ya ga Makka. Sai ka ce tayu a kallon kallo ya gani, tayu a waya ya gani, tayu mafarki yayi, amma duk kalmar ra'a ne ya gani. Rajulan, an samu saɓani akan wane ne. Wasu malamai suka ce sahabi ne, ya ji yaƙin Badar, amma kuma ya mutu bayan yaƙin Badar. Amma sai kasance wani labarin hadisin ba wani ke ba mu labarin abin da ya abu. Matsalar a ce ba a san wane ne ba, sannan ko shine ke ba da labarin, sannan ko baya nan ba a san waye, shine matsalar. Amma tunda wani ne ya gani, third person ne, mutum ne na uku ya ga abin da mutane biyu suke yi, ya ba mu labari, shine Imran bin Hussein. Kaga hadisin muttasil, wato jerin gwanan daga malami zuwa malaminsa zuwa malam malaminsa zuwa tabi'i zuwa sahabi zuwa ga ma'aikin sallam, abin da ya fi a lokacin. To hadisin ba shi da matsala insha Allah. Ya baro gidansa. So ne a ganin sallah ta jama'a tana da muhimmanci, sai bar gidansa. Amma da ya zo bai sallah da jama'a, ya san sunansa bai faɗa ba. Ko Imran bin Hussein ne yake faɗa mana sunansa, saboda sahabbai suna da irin wannan, suna da kara. Idan wani sahabi ya kuskure ko wani abin da sunan mutum ta hanyar daɗi, to wata sa'in za a zo a faɗe ta ba ta daɗi ba, to bai kamata a faɗi sunansa ba. Sai duk aka daina faɗan sunayen mutum, sai a ce rajulun fulanun wani. Na ce ya fulan, ya wani, ma mana'aka an tusalli fil qawm? Me ya hana ka kai sallah tare da mutane ko cikin mutane? Kalli usulun, me ya hana ka? Wannan ya nuna mana, za mu faɗa a cikin fa'idojin wannan hadisi, lallai malami, lallai mai tarbiyya, lallai uba ya dinga kula da 'ya'yansa, ya dinga kula da wanda suke ƙasa da shi, yaya ya dinga kula da ƙannansa. Ƙannanka bai alwala ba, ka gan shi a masallaci ya ce ya yi sallah, kafarsa busu busu lokacin sanyin nan, ta kandare ta bushe, ba alamar ruwa. To me gudun ya kai babban yaya, ya kai mahaifi, ya kai mai tarbiyya, ya kai malam akan wannan ɗa da kake so girma ya zama babban mutum a cikin al'ummar musulmi? Yace ma manaka an tusalli fil qawm, me yasa baka sallah cikin mutane ba? Fa qalat ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, alama cewa musulmi ne, ya rasulullah. Saboda laraban kawai sun cewa ya Muhammad, wasu ba su musulunta ba, wasu sun musulunta, ya Muhammad akhbirni, ba an labari akan kaza. To amma wanda musulunci ya ratsa shi ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce asabatni janaba, ina da janaba, wala ma akun, babu ruwa. Madina tabbas an samu lokaci da ake wahalar ruwa. Akwai lokacin da akwai wata rijiya mai daɗi mai sanyi, wani bai ne ke kula da ita, tasa ce. Lokacin da ya ga dama ya buɗe ya sayar, lokacin da bai ga dama ya rufe. Musulmi suna buƙata amma ya hana su.
Asali ce Allah wa zai sayi rijiyar nan? Sai da Usman ya saye ta, ya bata fi sabilillah, musulmi suna amfani da ita. To lokacin da babu ruwa, bai samu ruwa ba, inda yaje zai samu ta ya siya, siya bai da kuɗin siya. Ya ce wala ma a babu ruwa. Fa qala asalin ya ce masa alaika bis sa'id, lalle ka riki, kalzimci. Alaika ismu fi'il amri, ismu fi'il ne na umarni. Alaika bi ma'ana ilzam, aqsud, ka nufi. As-sa'id, as-sa'id shine tsandaurin ƙasa ko ƙasa, plain ƙasa, turab, kawai ƙasar da muke gani muke tattaka ita ce as-sa'id. Yace lalle ka riƙe shi, fa innahu yakfi, lokacin da babu ruwa to wannan ƙasa ta ishe ka. Yughnika anil ma haythu lam tajid, a lokacin da baka samu ruwa ba to lallai wannan ta isa maka. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da muka ɗauka. Za mu ɗauki fa'idoji insha Allah, muna da fa'idoji kamar guda 24, inda lokaci za mu faɗa gaba ki ɗaya, in babu lokaci za mu faɗi kaɗan, shauran sai sati mai zuwa insha Allah. Ma yustanbatu min alhadith, abinda za mu iya fitarwa daga cikin wannan hadisi. Abu na farko, mashru'iyatu tayammum lil junubi wa ghayr al junub. Cewa lallai shari'a ta tabbatar da yin taimama ga mutumin da yake da janaba ko baka da janaba. Ma'ana mutum bai da janaba amma bai da tsarki, ya je yayi bawuli ko yayi iska ko ya kewaya yayi gai, zo zai alwala babu ruwa, shikenan ba zai sallah ba. Me ya kamata yi? Yayi taimama. Mutumin da ya mafarki ko kuma ya kusanci iyalinsa, yana da janaba, babu ruwa, ba zai sallah ba? A zai sallah, sai ya taimama. Abu na biyu, fi jawazu al-ijtihad bi hadrat sallam, ya halatta mutum yayi ijtihadi ko da ma ya sallam yana haythu ijtahada as-sahabiyyu anna al-junuba la yutayammam fa amila bi dhalik. Yadda ya ɗauka cewa wato shi wannan sahabi cewa mutumin da yake da janaba ba sai ya taimama ba, shi abin da ya ɗauka wane ne zai taimama? Fa in lam tajidu ma'an fatayammam. Mutum ne kawai yana da tsarki amma yayi bawuli, yayi iska, yayi gahidi, to shine in bai samu ruwa ba zai taimama. Bai ɗauka hadda mai janaba ba, to da mai janaba alhadathul akbar, wato hadasi ne babba. Shi yasa idan mutum zai wankan janaba sai ka hada da alwala, ka hada da wanka yadda makaranta. Amma idan kai wanda bai kai su ba, kamar bawali da gayidi da rihi, me za ka yi? Alwala ta wadata. Idan mutum ya ce zai wankan janaba a lokacin shi ma ba laifi, amma kuma sunna shine mai kai alwala. To ka yayi shahadi bai tambaya ya sallan ba, suka ce tunda sahabi yayi ijtihadi akan wannan matsala a gama ya sallan bai tambaye shi ba, ya halatta mutum ijtihadi a jama'a ya sallan. Kamar hadisin sallan ke cewa la yusallanna ahadukum al-asr illa fi Bani Qurayza, kada wanda ya sallar al'asar daga cikin ku har sai ya je Bani Qurayza ya sallar al'asar. Sabai suka yi ijtihadi a lokacin da suka taho hanya kan su karasa lokacin al'asar yayi, wani suka ce a'a, lokaci yayi kuma kan mu je tayin magariba ta yi, me ya kamata mu yi? Sai suka alwala suka yi sallar su. Wasu suka ce a an ce ba kada mu yi sallar asar sai mun je Banu Quraiza, suka ƙi yin alwala shi sallar asar sai da suka je Banu Quraiza. To wannan ya halatta a yi jihadi a zamanin maki sallallahu alaihi wasallam. A sallan kuma in ya ji daidai ne ya tabbatar ya ikrari, in ba daidai ba ne ya gyara musu su sallam. Da suka ga masa ya Rasulullah ga yadda muka yi, ya ce dukkanin ku yi daidai. Wannan suka yi sallah a hanya sun daidai, wannan suka ƙi yin sallah har sai da suka je garin wajen magariba suka yi sallah, ya ce ku yi daidai. Abu na uku, التيمم من خصائص الأمة الإسلامية التي يسر الله أمورها وجعلها من بعد العسر يسرا ومن الحرج فرجا. Wannan taimama daga cikin khasa'is ne, wato siffofi da suka keɓanci al'umma mai sallam. Mu ne kaɗai muke taimama, ba wata al'umma da ka tana taimama sai dai taimaka bokanci ko taimaka tsafi. In ga mutum yana dukan ƙasa, tsafi zai yi ko ya maka rufa ido. Yasa mu ba dumdum muke ba, kawai ka taba ka shafa a fuska, ka taba ka shafa a hannun dama, hannun hagu, shikenan. Baka burbuɗawa a ka, baka burbuɗawa a kafa. Balta mai gemu shafa a gemunsa, ba ma wannan. Kawai mutum zai shafa ne inda shari'a ta ce yi. To ka Allah ya wannan dan ya ba mu sauƙi a cikin addinin mu, a cikin al'amuran mu. Kuma Allah ya haka dan ya fitar da mu daga cikin wahala ya kawo mu cikin sauƙi, daga cikin fargaba ya cire mana fargaba ya kama inda ba fargaba. Allah mun gode maka. Abu na huɗu, innal alima idza ra'a fi'lan muhtamalan. Idan malami Ya ga wani aiki da wani ɗalibin sa yi ko daga cikin mutane yayi, aikin da yake akwai ihtimali, akwai yiwuwar cewa haka ne ko ba haka ba ne. Kan yi hukunci, alayhi an yas'ala fa'ilahu anil hal, sai ka tambayi wane me ya faru. A sallam da ga wannan bawan Allah bai yi alwala ba kuma bai sallah ba, ya gan shi a cikin mun'azilan a gefe, ce subhanallah, kai wani irin musulmi ne, ko ka yarda jahannama za ka tafi, muna sallah ka ƙi sallah. Bai masa haka ba. Kiran sai ce wane, me yana ka yin sallah tare da mutane? Haka so je dalili, wato dalilin shine za a masa hukunci. Bai halatta ba kai mutum hukunci kawai don ka gan shi haka, shigarsa, yanayinsa, a inda ka gan shi, kar ka masa hukunci har sai ka ji wani ya ganka nan. Kamar layin da ba a shiga nan bara, ina ji an ce akwai layin da duk wanda ya shiga sai a masa alamar question mark. To in ka shiga layin, wani ya muka ganka nan? Ce wallahi shortcut zai yi, hanya ce ke so ta rage, ya rage hanya ya bulle ta can. To a sai ka masa uzuri. Amma kana gansa, a ai na ga wani ma a layi kaza, inna lillahi wa inna ilaihi. Ba abin da ke bata al'umma illa bata mutuncin mutane. Bata mutunci ya yi yawa, nan da nan sai ga an bata mutuncin. Ko a shirari, kun gane a shirari ne, bai kamata a bata mutuncinsa ba, wanda ya ishe shi ragowar shi da Allah. Ballantana mutumin arziki, mutumin da gaibu ne ka ce masa kaza, har sai ka tambaye shi. Kaga wata kwalaba koriya koriya mai duhu duhu, sai ka saba garanta wajen sayar da lemo ba, sai ka ce ai na kwalabar giya a hannun wane. Wannan kwalabar daga Makka ta zo, ka haɗa ta da addini, sai ya ji daɗi, ka ka buɗe cikinsa kenan. Ya ce ai wallahi giya ce aka zubar, sai mu ga kwalabar kuma kada ta zama haka yake so ya amfani da, ko ya kai ta shara, ko ya kaza, ko ya fasa, sai baka uzuri. Kaga mutum ya tsame ya matse, irin kayan na a matse, wane kayan ka kai wanki ne, ka kai wanki, na ganka da wannan kayan, sai maka bayani me faru. To kayana ne ya ƙone, Allah kiyaye, kayana ne aka sace, ku ba wanda zan fito ko da lalura sai su na ara aka ban, amma ba zan sake. Shikenan an zauna lafiya. To lallai malami a nan ya bincika ya ji me faru, yuwaddih lahu wajh as-sawab, dan hakikanin abin da ya faru mutum ya samu mutum, ka gane hakikanin, kar kai masa zato, ya dinga mu'minai zato na alkhairi. Abu na biyar, fi tahrid ala salati fil jama'a. Wannan hadisi yana nuna mana wato kwadaitaswa zuwa yin sallah cikin jama'a. A san ne sallame, a ya fulan, ya wane, me yasa baka sallah da mutane ba? Alama cewa lalle akwai muhimmanci mutum ya sallah da mutane, musamman an ganka a gurin, kai sallah a gurin. Ba laifi in baka nan, amma kana wajen mai sallah mu ganka, kana kallon muna kallon ka, me kake nufi? A sallam a lokacin Mina, Masjid Khaif, lokacin aikin hajjin bankwana, ya sallah asuba ya sallame, sai ga wasu mutane biyu a bayan masallaci, su ma kansu jikinsu ya ba su. Mun zo an sallame na sallah, ba mu bi shi ba. Da ya sallame a turo mu a can, suka suna karkarwa, tarta'idu fara'isuhuma. Yace eh, misa ku sallah ta da mu ba? Suka ce ya Rasulullah, mun sallah, sallah yana fi halina, mun sallah a gidajen mu ne. Yace to idan ku sallah a gidajen ku, idan ku zo masallaci, masjid jama'atin, masallacin da ake sallah ta jama'a, to fa salliya ma'ahuma, ku sallah tare da su. To ga wannan, me yasa ku sa tare da mu ba? To ce ka ba kwa jin kunya a hajjin bankwana Amina tare da annabi ana sallah, ba kwa sallah na shiga aljanna? A hausu da faɗa da sababi duk bai taso ba. Me ya hana ku? Dalili shi ne zai a musu hukunci da shi. Allah ya sa mu dace. Abu na shida, inna tarka shakhsi as-salata bi hadrati al-musallin mu'ib. Kaga mutum ya zo ta da ana sallah ya ƙin sallah tare mutane, abin aibantawa ne, aibi ne babba, yana zubar da mutunci, yana zubar da kima. Yasa maganin wannan, shiga kai sallah ko kada a ganka a wajen. Wani sai da sallah a masallaci kaza, a sun yi da assalamu alaikum suka, amma ka zo sannan kowa ya sallame ya juya ganka kuna ido huɗu, da kake nufi? Shi limamin idan yana ganin kujerarsa ce wannan kujera ta yake hari, Allah ga misali, me yasa baka yi sallah da liman ba?
Ko kuma baya bi na sallah, ashe wani baya bi na sallah ban sani ba, sai yanzu Allah tona masa asiri. Dama abin da ake gaya mu a bayan layi da gaske ne. Shi dan shi dan ya kunna wuta. Haka yake. To maganin wannan musibar da bala'in, su ko kai sallah ko kar ka zo sai sun idar. Malam ya ce bi ghairi uzr, sai da uzuri. Me uzuri? Na zo babu ruwa, na zo kuma ba zan iya taimama ba. Mutum hannunsa duk ya ƙone, ko ya zo sallah, ya za a yi? Malamai suka ce sai ya sallah haka. Akwai lokacin da za a zo ba ruwan, ba abin ba wanda sai dai kai sallah haka. Kan mutumin da yake kan gadon rashin lafiya, hannunsa baya motsawa, kafarsa ba ta motsawa, sannan masu kula da shi duk ba musulmi ba ne, Allah ya da wannan bala'i. Kuma sannan bawali na fita, gadi na fita, sai dai nasu tsin su daga su wanke su bar shi. Kuma ka san ba a wanke wanke na musulunci ba. In Allah ya bashi dama dan da kai ga lokacin sallah yi, kira sallah in zaka iya kira, in baka iya ta da iqama, in baka iya kabbara kai sallah. In ba alama daga hannu yayi da kansa, in ba zai iya da kan ba yayi da zuciyarsa. Haka akwai lokacin da za a zo mutum ba zai alwala ba, ba zai tsarki ba, zai sallarsa. Fa'ida ta bakwai, wa fil hadith husnul mulatafa wa rifqu fil inkar. Wato akwai mutum kai talattuf, an ta talattafa bihi, shine ka tausasa masa. Sannan kuma ar-rifq fil inkar, tausasawa har ila yau wajen yin inkari akan na yi aiki ba daidai ba. Kar ka hauna da duka da sababi da zagi da la'anta da tsinuwa, ba a haka. Ban taɓa ganewa ba. Ba wanda ma ɗalibin ka kai ko malami ne ka bi shi da zagi da duka da cin mutunci, bai ɗauki ra'ayinka ba. Sai kawai in tsoron Allah sa ya fi ƙarfin ya danne fushinsa, sai Allah sa ya gane. To lallai mutum in zai gyara ya iya hikima wajen gyara. Abu na takwas, fil iktifa'u fil bayani bima yahsulu bihi al maqsud min al ifham. Ana so mutum in zai magana ko da yaushe ya dinga magana, ya dinga tsayawa inda ma'anar ta wadatar ko ta kai ma'anar inda ake so. Lafazin da aka amfani da shi ya isar, in ya isar dakata, ba a san magana mai yawa. Wani ya buga salata da mu ba, Asabar ne janaba wala ma, shikenan. Haka bai dogon turanci ba. Ai tun da na tashi bai gama yadda aka yi wace janaba ce ta same su ba ma buƙata. Ai na je rijiya da wancan arbe, na je famfon wane babu bohol, na je duk bai faɗa ba, ce wala ma kawai babu ruwa. To mutum ya magana wadatacce. An sallan da ya bashi magana ya ce alaika bis sa'id fa innahu yakfi. Kawai kai amfani da tsandaurin ƙasa ya isa. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Mafi alkhairin magana wacce ma qalla, bata karanta ba kuma ta ba da ma'ana, ko kuma ta karanta daidai kaɗan kuma ta ba da ma'ana. Abu na tara, fi dalilun ala anna almutayammam ko almutayammim fi mithli hadhihi alhala la yalzamu alqada. Cewa mutumin da zai taimama, in yayi taimama sai ya samu ruwa, to ba zai maimaita sallah ba. Saboda faɗin sa ne fa innahu yakfika, ya isa maka. Da a ce idan ya taimaman nan bai ishe shi ba, to sai a ce ya ansa ce masa to idan kuma ka samu ruwa sai ka sake sallah. To duk wanda ka gan shi ya taimama sai ne samu ruwa ce kuma ya sake alwala, me za ka yi? Ai sallar da ne a bisa taimama zan sake. Ka ce wannan ɗan ƙauyen birnin annabi ne, bai sami ilimi sosai ba, Allah shi shi. Abu na 10, at-tayammum yaqumu maqamal ma. Yin taimama yana zama a maimakon ruwa. Duk lokacin da baka samu ruwa ba, to lallai mutum ya amfani da taimama, sunna ce ta ma'aiki sallallahu. Abu na 11, fi taqdim al-udhri wa bayani asbab al-imtina' an al-ibada. Yace ana so mutum ya dinga gabatar da uzurinsa. Ana fitowa daga masallaci a ganka a bakin masallaci baka sallah, wallahi na yi sallah a gida. Yanzu ma da a ce ba ku sallama ba da shiga zan yi sallah. Shikenan. Wanda ya ji ya ji. Amma kai shiru, shi wannan ai bai san hadisin nan ba. Ashe baya da karatu, baya zuwa wajen malamai yana karatu. Masallaci in ka zo masallaci bayan ka sallah ya ka tana sallah sai kai sallah. Ka ce wallahi makara ne, da na sami kuna sallar da na shiga ciki. Amma afuwa. Ba da uzuri tun kafin ne maka fasara mara kyau. Musallam ya tsaya da matansa guda biyu, sai sabai guda biyu suka zo suka shige.
Cikin duhun dare sai kira su, yake da wance da wance ce mata na ne. Ta ya Rasulullah, ai ba muku nan zaton ba. Ce a shedan yana yawo a cikin dan adam kamar da jini ke yawo. Jini, shedan yana yawo a jikin dan adam yadda jini ke yawo. Jijiyoyi nawa ne a jikin mutum? Ba inda ba zai je ya kai labari ya bata. Allah ya rufa mana asiri. Abu na 11, as-sa'idu at-tayyib at-tahur al-muslim. Wannan hadisi ne, hadisi ingantacce. As-sa'idu at-tayyib, wato tsandaurin ƙasa mai tsarki mai kyau, tahurul muslim, tsarki ne ga musulmi. Yadda ruwa ke zama tsarki, haka ƙasa mai tsafta take zama tsarki ga musulmi. Walau lam yajid al-ma 10 sinin, ko da za a zauna a garin nan babu ruwa da zai ishe ni na sha, na dafa abinci, na yi alwala, sai da taimama. Idan kasance ruwan nawa kawai na sha ne, kuma ɗan zuba a cikin garin kwaki, ɗan jiƙa shi jiƙu, na ɗan sha, kada na mutu. Amma duk lokacin da na yi alwala ko neman kan janaba, ruwan ya ƙare, sai dai halaka, to lallai sai ne taimama. Walau 10 sinin, ko da shekara 10. Malamai suka ce 10 sinin na Annabi ya faɗe su ne kawai inda mutum zai samu lokaci ko Allah zai jarrabe shi ya kai fiye da shekara 20, tabbas mutum zai amfani da wannan taimamar idan babu ruwa. Fa iza wajada, in ko mutum ya samu ruwan nan, to falyattaqillah. Sallallahu abin da faɗa, ka ji tsoron Allah, sai akwai dan adam mai wayo. Ka ji tsoron Allah in ka samu ruwa. Wala yamsahu bashara ko la yamsahu basharatahu, ya sa ruwan nan ya taba fatarsa, wato kai alwala. To wani in ya gaishe ya shekara 5 ɗin ko shekara 10 ya samu ruwan ma ba zai alwala ba. To mutum ya ji tsoron Allah, tunda ka samu ruwan nan, yi alwala. Fa'ida ta 13: أن العالم أو المربي لا ينكر على من الظاهر من حاله التقصير أو المخالفة حتى يتبين من حاله. Cewa malami ko guardian shine mai kula da al'amarin, wakilin mutum mai kula da al'amuransa, mai jibinta al'amuransa, ko kuma babba, suka ce babban yaya uba, babban wa uba, ko kuma aboki amma ya fi su girma a cikin abokansa, shine babba. To lallai kada kai inkari, ba a san gaggawa inkari, ya aka yi kaza ko ba kyau yin kaza, kar ka hana, ka tambaya me yasa aka yi kaza, me ya jawo kai kaza, ko ya na ganka haka, har sai ka gane shin taksir ne, wato sassauci ne, gazawa ce, rashin kulawa ne, rashin damuwa ce, ko jahilci ne, ko ganganci ne, ko taurin kai ne, ko rashin kunya ce, kamar ana wa addinin rashin kunya, ko ma kafirci ne gaba ɗaya. To bai kamata ka sa mutum a ramin kafirci ba ko ramin rashin kunya wa addini har sai ka san me ya faru. Wanda sai ka ɗauka wannan ka ai ya bar musulunci, ai wane ba ya san annabi, ai wane ba ya san Allah. A'a, da ka bincika sai gashi ma duba zo wajen hanyar daban. Allah ka mana afuwa. Abu na 14, arrifqu fi da'wa. Ana son duk mai da'awa nan, mai da'awa ba sai malami ba, mai nasiha kuma addin an-nasiha, addinin musulunci dan nasiha ne, bi ma'ana duk wani musulmi akwai nasiha a kansa. Saura ka ce ai nasiha malam ne kawai ran juma'a zai aka mimbari, ko limamin masallacin unguwarmu shine kada zai mana nasiha, mu ba ruwanmu. Kana ganin yara suna shaye-shaye, suna sai da wiwi, ana sai da wiwi, kannan ka kannan jama'a ka ba su. Kana ganin ana ɗaukar ƴan makwabcinka ana tafiya da ita wajen fati, baka hana ba. Ba a fata, ba a fata so miliyan. In ka kanwar ƴan gidan makwabcinka an ɗauka, wata suka ji an ɗauki kanwarka. Ba dole ba ne, ba dole ba ne, amma Allah ya jarraba mutum. To lalle nasiha ta zama a karan kaina, a gare ka, a gare mu gaba ki ɗaya. Mutum zai iya nasiha billati ya ahsan, da hanyar ta dace. Ba wanda zai ce shine ya tsallake baya kuskure, sai ma kin sallah ko ladhi ma sa'a qaf, shine kadai baya kuskure sa sallah, amma kowa yana kuskure. Wani kuskuren sa ma inda Allah zai tona masa asiri ba za ku gaisa da shi ba, sai Allah ya rufa masa asiri. Haka Allah yake. To amma tsakaninsa da Ubangiji ya gyara. Kada ga cewa kai kullum kai na masallaci, kullum kai ne liman, kullum kai ne mai kiran sallah, kullum kai ne mai rangara karatu, shi wannan kullum ashirari, kullum sabon Allah. Ka ce a'a, mu mun tsallake su wannan yan jahannama, mu yan aljanna. A'a, Hadisi ya tabbata ga ma'aikin sallam, wasu mutane guda biyu suna gudun su saba Allah, amma ɗaya na sabo, ɗaya kuma baya sabo. Wata ran ɗayan nan yake da ɗayan, "Wani, ya kake saban Allah?" Yake cikin ma'asiya. Mai saban ya ce, "A kar ka ce tsakanina da Ubangiji na." Da ya ji haka, shi kuma mai wa'azin ya ce, "To lallai Allah ba zai maka rahama ba, ko Allah ba zai kai ka aljanna ba." Allah ya sa aka ɗauki rayukansu, Allah ya tada su. Kai da kace masa Allah ba zai bashi aljanna ko Allah bai gafarta masa ba, tafi da shi wuta. Shi kuma wannan ɗin da yake kar ka ce tsakanina da Ubangiji na, Ubangiji zai yi min afuwa, zai yafe mu. Allah ya ce a kashe aljanna. Aljanna ta waye? Ta Allah. Wutar ta waye? Ta Allah. To lallai mai so a gane ya ɗauki tactics, dabaru na san iya gyara, ya nasiha. Baka ba Allah kishi ba, baka ba Allah san kada a ko bakin ciki idan an taba masa addininsa. Ba wanda fa Allah kishi. Man aghyaru ala Allah, wa fa Allah kishi? Babu. Amma ya bari ana sabo, ana bata masa abubuwa, amma ina haƙuri. Inda Allah zai kama kowa da laifinsa, ma taraka ala zahriha min dabba. Allah bai taɓa barin wata dabba ta rayu ba, ko numfasa ba ta yi ba, tuni Allah zai hallaka ta. Lakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Haka Allah yake da rahamarsa. To lallai mai nasiha ya kula, ya san cewa ya hau matakin annabawa, al-ulama warasatu al-anbiya. Su ko malamai suke magana, me yasa Allah ya zaɓi annabawa da annabawa ne? In ka duba biography ɗinsu, tarihinsu, mutane masu tsananin haƙuri. Ba a taɓa samun al'umma masu haƙuri irin annabawan Allah. Haƙuri ko masu dagewa akan bin tafarkin Allah. Ka da kaka da kaka kashi yana ji. Ina annabin da mutane suka biyo za su kai shi, aka buɗe masa bishiya malam, ya shiga ciki ta matsi. Suka zo suka duba ba su gani, suka ce, "To lallai mutumin nan in ma cikin bishiyar nan ya shiga, kaji mugaye, ko kuma ya yi sama." Suka ce sai dai sama, saboda ba su da annabi ba, amma sun yarda ya shiga cikin bishiya. Suka ɗauko zarto, aka zo ana dadirawa, ya zo har zai ƙara, a ce a kule ya ƙara a wutar wayar, sai a cire daga cikin annabawan Allah. Tuni ya yi shiru, ya yi haƙuri, aka dadira shi na ji sun kashe annabawan Isra'ila. Duk cewa wasu malamai suna da'afar wayar, amma ma'ana ta inganta, ta inganta. To irin wannan mutum ya kula da wajen nasiha, ya tabbatar da cewa abin da yake daidai ne. Hadith fi da'wa wa husn mulatafati inda inkar al-munkari wa amrika bil ma'ruf. In zaka inkari da abin da ke bashi da kyau, zaka umarni abin da ke lalle kai udu ila sabilika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Wal hadhihi sabili, kace wannan tace hanya ta, ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Basirar nan ilimi, kuma basirar nan akwai hikima, ba ta more, ba aibantawa, ba cin mutunci, ba nuna cewa baka isa ba. Saboda addinin ba naka ba ne kai kadai, ya malami wa'azi. Allah ya samu dace. Abu na 15, inna tayammuma yaqumu maqam al-wudu'i hatta tahdith. Wato lallai taimama ta zama a bagiran alwala. Kai taimama duk da kake da mai alwala, har sai mutum alwalarsa ta kare, to za kuma zero kenan. In mutum ya yi taimama to da babu ruwa, daidai yake da mai alwala, sai kuma alwalarsa ta kare, ya koma zero. Me ya kamata ya taimama? A ya lalubo ina ruwa yake. In ya samu ruwa shi bai samu ba, sai kuma ɓangaren taimama. Abu na 16, taharatu tayammum taharatun kamila. Wato wani suna ganin cewa ai taimama tsarkinta minus ne ko kuma half, wato very low, ba shi da ƙarfi, bai kai tsarkin alwala da ruwa ba. Haka suke gani. Har ma aka samu jayayya, alal misali, liman ne bai samu ruwa ba sai taimama, su kuma mu sun samu ruwa suka alwala, wa ya kamata ya limanci wani? Wanda suke ganin cewa taimama tsarki ne wanda ke mara ƙarfi ba su yadda ba, sai suka ce lallai mai alwala ne ya kamata ya limanci jama'a.
Shi kuma liman yana je na gani, sai a ƙwace mulkin a lokacin da koma baya. To amma ƙauli mafi inganci da Imam Malik ya faɗa, lallai wanda ya taimama shi ne ke da asali, ko bi ma'ana ba bambanci tsakanin taimama da alwala. To da an samu ruwaya Abdullah bin Abbas ya je taimama ya limanci mutanensa, su kuma suka bi shi, kuma suna da alwala. Inda hakan bai kyau da daraja ba, sai ya fita ya koma baya, wanda yake da alwala ya shiga ciki ya masa, amma ba haka ba. Kuma wannan shine ra'ayin Imam Bukhari, ra'ayin jumhurin malamai, zai ce akwai wanda ba su yadda ba, kuma ra'ayin mutanen Kufiyun a bisa wannan matsala. Matsala ta 17: inna tayammuma mujarradu mubih. Wato ita tayammama ya ce mai halattawa ne. Mutum ba zai dirfafe yin taimama ba har sai yaushe? Har sai za ka yi sallah. Ita ko alwala ka iya zama da alwala za a yi sallah, ba lokacin sallah ba, je ka alwala, je alwala, sai na so zuwa cikin tsarki, ba ka laifi. Amma ita taimama ba ka numface ta ba sai babu ruwa za ka yi sallah. Kaga mai halattawa ce. Abinda ba zai yi kai ba sai da tsarki za ka yi, to in kai taimama abin zai halatta gare ka. Kuma suka ce mubihu fi'li ibadatin mu'aqqat. Ita taimama tana halatta maka abu ne ɗan lokaci kalilan. Bi ma'ana, yanzu muka yi sallar magariba, da ko sallar magariba ban samu ruwa ba ne taimama. To idan za a yi sallar isha sai na sake wata taimama. Kafin taimama sai na ji na lalabo ina ruwa yake, babu ruwa, to sai na taimama. Bi ma'ana ba a haɗa farilla biyu taimama ɗaya. Ita taimama lokacin ta a kwarace yake, na wannan sallar da kai taimama ga ita ita ce kadai. Saboda haka wasu malamai sun samu saɓani akan idan mutum yana kanta alqur'ani ko ana kanta qur'ani saura minti 2, to na aka zo wajen sujuda, wanda suke ganin sujudar tilawa sallah ce, ya za a yi kenan? Sai buga sai suka ce wanda zai taimama ya fi sauri akan wanda zai alwala. To sai da kuma ba za ka taimama har sai yaushe? Har sai babu ruwa. Abu na 18: al'amru bi salatul jama'a wa luzumiha. Akwai umarni lallai mutum ya dinga lazimta sallar jama'a, lazimci sallar jama'a, wal muhafazatu alaiha, kiyaye sallar jama'a, was safaru la yusqituha anil musafirin. Haka tafiya ba ta hana sallar jama'a. To amma kuma idan mutum yana so amfani da kasaru, to mutum yayi kasaru ya ƙi bin sallar jama'a, yayi sallata da matafiya qasran wa jam'an ya fi falala. Amma da sharadi kada kawo husuma a masallaci. In kuna tafiya kamar ku biyar ko ku uku ko ku biyu, idan ana sallah a masallaci, akwai masallatan da ba sa da abin jami'i guda biyu. Akwai su Malikiya ba sa da a yi jami'i guda biyu a masallaci. Wani masallacin har duka suke, za ka mana wargi wa liman, liman ya sallah sannan ka ci aka sallah da ba dai ne kai, wani sai su rufe masallacin ba. To irin wannan ku sallah ku a dokar daji, ku sallah ku a gidan mai a gefe, ku sa darduma gindin bishiya ku sallah. Idan kuna tsoron kidnappers ne, kada kuna sallah su kama ku. To amma me abin daɗi shine abin daɗi kana sallah a kama ka. Za ka sallame? Kada ka sallame, kai ta sallah malam, sai dai su saba ka a kafaɗa. Kana sallah ka ji kidnapper ya zo ko amro ba, kar ka sallame, ita sallah ka sa goshinka a ƙasa ka ta sujuda har sai da Allah yi. In sun gaji su tafi, in ba su gaji ba goshinka yana ƙasa, in sun kashe kana ka mutu kana sujuda. Idan mutum ko tsoro ya kama shi ya yi sallama bai sallama ba, ka san wani tsoron ko sallama ba a yi. Kamar da suke cewa idan mutum alwarsa ta kare yana sallah sai ce assalamu alaikum. To wani sallama za ka yi bacin ta riga ta warware. To yadda wannan mutum ya ruɗe din kawai ya yi magana, ba ni kuke nema, shikenan. To amma dai mutum kada ya je ya sallah kana matafi, ka je ka yi sallah a masallacin da zaka ja husuma ko inda za a ja haushinka. To amma idan musalla ne na bakin titi, dama an shi dan matafiya, kowa ya sallah shi. Al'aula abu liman, kana shiwa ga suna jami'i shiga ciki. Matafiya ne ka dace, shi kasaru sai raka ɗaya ka cika ɗaya. In ko yan gari ne, kaga ka saba musu babu daɗi, ka kauce tsarin musulunci. Ba a so ana sallah a masallaci wasu kafa jam'i sa baya.
Ka saba doka addinin musulunci. To me ya kamata ka yi? Ka shiga ciki. Sai kasance ka fifita sallar jama'a ta muqim akan wanda suke musafirin, matafiya. To amma kuma idan kana so ka samu azima da ruksa da fadla, fadla kenan, falala kenan ta sallar wato kasaru, to lallai mutum ya sallarsa shi kadai tare da waɗanda suke tafiya, ba sai ya bi sallar jama'a ba. Za mu tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya sai a yi, ma ɗora sati mai zuwa insha Allah. Ko mu ci gaba? Akwai lokaci? Akwai lokaci? To ba mu ƙara ɗaya. Abu na 19, anna tayammum la yakunu illa li faqidil ma'i aw man yatadarrar bi istimali. Cewa taimama ba ta zama wajiba sai ga mutumin da ba shi da ruwa, ko mutumin da in yi amfani ya taɓa ruwa zai cutu. Kamar da aka ambata, lokacin sanyi, ruwa ya sanyi sosai, in ka taɓa shi za ka samu asma za ta tashi, cuta kala kala. In mutum ya fara mura ta dinga zuba, sai dai a kwantar. Domin wannan kada ka taɓa ruwa, sai ka taimama insha Allah. Abu na 20, jawazul ifta bi hadratil alim. Ya halatta ka ba da fatawa a gaban limami ko a gaban malam. Wannan sahabin ya ba da fatawarsa, ya ce asabat ne janaba, ina da janaba, wala ma, babu ruwa, shi sai abin da yi haka hukuncin sa ne. To irin wannan babu laifi in da hujja. Abu na 21, sauƙin shari'a ta musulunci, yadda Allah tabaraka ta'ala ya ba mu sauƙi, yadda in babu ruwa ga yadda zaka yi, akwai alternative, akwai way out. An rufe nan, akwai wata hanya mai sauƙi wanda mutum zai. Abu na 22, tajuzu at-tayammum fi nawafil wal fara'id. Ya halatta idan mutum zai nafila ya taimama, in za ka yi farilla kai taimama, kar ka ce kawai taimama ɗin ta farilla ce kawai. Abu na 23, anna tayammul farida allati tuyammama min ajliha, cewa taimama da aka yi ta kawai na sallar farilla ce, na faɗe ta dazu, in kuma za ka sake wata farilla sai ka sake wata taimama. Abu na 24 shi na ƙarshe, Yahya ibn Yahya al-Laythi yake cewa qala Imam Malik, Imam Malik yake cewa man qama ila salati, duk mutumin da ya tashi zai sallah, falam yajid ma'a, bai samu ruwa ba, fa'ala bima amarahu Allah bi, sai ya aikata abin da Allah ya umarce shi da shi. Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, Allah ya umarce ku yi taimama, sai taimama. Min tayammum faqad ata Allah, wannan ya yi biyayya ga Allah, ya bi umarnin Allah. Yace laysa allazi wajada al-ma, banda ko mutumin da kaga mutumin da ya samu ruwa yayi alwala bai kasance bi athhara minhu ba, wala atamma salatin minhu. Mutumin da yayi taimama, shi kuma wannan yayi alwala, mutumin da yayi alwala ba zai fika samun tsarki ba, kuma sallarsa ba ta fi taka cika ba, duk daidai kuke. Saboda mai inji Imam Malik ya ce li annahuma umira jami'an, dukkanin su an umarce su, idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum, idan ku sallah faghsilu wujuhakum, alwala kenan. Wannan shi kuma zai taimaka, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, duk sun bi umarnin Allah, sai su yi daidai. Yace fa kullun amila bima amarahu Allah, kowa ya aikata abin da Allah ya umarce shi da shi. Wa innamal amalu bima amara Allah bihi min alwudu'i liman wajada alma. Yace sai ayon umarni da abin da Allah ya umarta wajen yin alwala ga wanda ya samu ruwa, taimama ko ga wanda bai samu ruwa ba sai me? Sai taimama, ko da zai zauna har ƙarshen rayuwarsa babu ruwa, wato babu ruwa isasshe. Kada a ce babu ruwa, ka san wanda ce ya za a ce duniya babu ruwa? Tabbas za a samu lokacin da babu ruwa, amma ba a zo ba. Amma ina iya samun lokacin da ruwan ba zai ishe ka ba ka ci ka sha ka yi alwala, to nan sai ka tafi. Kamar yadda sahabbai suka ce ya Rasulullah, kunna narkabu bahar sallallahu, mun kasance muna hawa kogi, afana tawadda'u bima'il bahr, za mu yi alwala da ruwan kogo? A wata ruwayar ruwan nahmilu wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma, sai mu ɗauki ruwa kaɗan da za mu sha tare da mu a cikin tulu. Idan muka yi alwala da ruwan tulun nan, babu ruwan sha, to ya za a yi? Afana tawadda'u bima'il bahri, ma yi alwala da ruwan kogi? Yace huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatu. Yace za ku iya wato alwala da ruwan kogo ko kogi, Atlantic Ocean, Pacific Ocean, kowane ruwa ne ma. Huwa tahuru menene? Huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatu. Yace ruwansa mai tsarki ne, sannan kuma abincinsa ma ya halatta. Aka ce an ka samu kifi ba sai ka bismillah ba.
Suka ce musulmin nama, ko ba haka ba? Na za mu tsara insha Allah. Ina ko tambaya ce ayi. Na to na sanan sani.
Lokacin da wani suka tafiya aka ce sun je za su yi sallah,